Yanda suka sa aka kulle masallacinka, ya Allah ka kulle su a rayuwa. Allah ka kulle su a rayuwa. Ya Allah ka dode su ta ko'ina. Allah ka nuna mana ƙuduranka a kansu. Bayan wannan akwai takarda kuma da uwar ƙungiya ta aiko na matsayar majalisar zartarwa ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna Jibwis reshen ƙaramar hukumar Zaria. Wannan ya shafi rikita-rikita ne da ke ta faruwa a masallacinmu na Locust. Na jin kwana 2 ko kwana 3 ne mana albishir a nan cewa za a buɗe masallaci, kuma wannan saƙon baki da baki muka yi magana da mai martaba Sarkin Zazzau, ya ce za a buɗe masallaci ranar Laraba. Muka yi zaman, ya ce in ma an gama duk tsare-tsare da shirye-shirye, ranar Alhamis za a buɗe masallacin. Kuma ya ce min kamar yadda na yi bayani a wancan lokacin, na yi tsokaci a nan, na yi a mumbari, na yi kuma a wurin tafsiri akan matsalar masallacin. Ya ce to in dawo wurin tafsiri na in ba da sanarwan gashi kuma abin da ya faɗa cewa za a buɗe masallacin, kuma na isar ko haka ne. To bayan wannan sai ga sanarwa daga uwar ƙungiya. Wato matsalar masallacin Locust jama'a, tun ana yin shi at local government, at ward level, har ya tsallaka zuwa local government level, ya tsallaka zuwa state level, yanzu ya ma wuce, ya fi ƙarfin state, ya kai national level. Yanzu uwar ƙungiya ta ƙasa ita ta ɗauki gabarin yanke hukuncin abin da za a yi a wurin. Ba mu dama ƙungiya ce wacce take a dunkule, masu biyayya ga na sama. An gane? Muna yin biyayya ga na sama cikin abin da ya mana daɗi da ma wanda bai mana daɗi ba, matuƙar ba umarce mu da sabon Allah ba, to muna yin biyayya. Uwar ƙungiya ta bayar da sanarwa. Akwai taro da muka yi a jiya na masu ruwa da tsaki a izalar ta ƙaramar hukumar Zaria. A nan aka tattauna kuma aka sanar da matsayar ƙungiya, kuma aka tashi a kai. Ga matsayar kamar haka. A yau Alhamis kenan, jiya ko 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1445 daidai daidai da 28 ga watan uku, miladiya 2024. Ƙungiyar Jibwis, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna kenan, ta yi taro na majalisar zartarwa na ƙungiyar da ke faɗin ƙaramar hukumar Zaria. Taron ya cimma matsaya kamar haka. Matsaya na farko, wato wannan taron da matsayar duka akan abin da ya shafi matsalar masallacin Locust. Ɗajin shine abin da ba a rubuta ba a cikin takardar, an gane? Dan mu tafi kai tsaye zuwa ga inda za mu. Dan wani zai ɗauka wani taro ne da matsaya da ya shafi Zaria gaba ɗaya. A'a, matsala ce da ta shafi masallacinmu na Locust. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Da farko, matsaya na farko, jinjinawa da yabawa tare da cikakken goyon baya akan matakin da ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, ta jiha da ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau suka ɗauka game da matsalar masallacin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke ƙofar Gayan Locust. An gane? Wanda a ƙarƙashin wannan akwai A, akwai ba, akwai ca, duka a ƙarƙashin matsaya na farko. A ɗin shine ya ƙunshi tabbatar da sallamar Malam Abubakar Sarki Aminu daga limancin Hamsu Salawat don irin bijirewa da kangarewa da ƙoƙarin raba kan al'umma da ya daɗe yana yi. Daga bisani ya bayyana cewa shi ba ɗan ƙungiyar Jibwis ba ne, masallaci na Jibwis ne. To ya ce shi ba ɗan Jibwis ba ne, don me zai ci gaba da jagoranci a masallacin Jibwis? In aka ce lallai sai ya zauna a wurin ya yi jagoranci, an yi ma Jibwis adalci? An gane jama'a? Ba wani faɗa ko rigima ko tashin hankali. Ba mu gaji haka ba, kuma ba ma san shi, ko ma hana ku muke yi. Amma kuma mu abin da muke cewa shine duk abin da za a yi a dubi girman Allah, a yi adalci. Kar a zalunci kowa, kar a ɗauki haƙƙin da ba namu ba mu a bamu don a zalunci wasu, ba ma so. Haka kuma abin da yake haƙƙinmu ne, to ba mu yadda a ɗauka kuma a ba wani ba. An gane? Wannan shine ƙarin bayanin da aka yi wanda ba lallai sai an rubuta shi a rubuce ba. Jawabin kenan, dan ni Allah ya sa na halarci taron da aka yi. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Nga duk rikita-rikita da tashin hankalin da ake yi a wurin dai shine. Kuma abin da zai baka mamaki, shi ɗin izo shi ake yi, akwai wanda suke bayan shi sun ɓuya. Eh, haka ne. A 2020 lokacin corona an yi irin wannan, har shugaban Izala na ƙaramar hukumar Zaria ya ce ya dakatar da shi. Mu muka je muka zauna da shi, mu muka zauna da shi, muka yi mashi nasiha. Akwai 'yan uwa da muka zauna da shi tare da su, in sun ga wannan kaset ɗin za su tuna an yi haka. Akwai Malam Nura Dambo, akwai Malam Kasimu Aminu, akwai Alkali Ishaq Dikko, akwai ne a ciki, mai tafsirin mata da safe ana. Muka je muka zauna da shi, muka yi mishi nasiha, ya fashe da kuka, ya ce ya gane akan kuskure yake, kuma ya yi mana alkawari wallahi ya tuba ba zai sake ba. Muka ce mu kuma tun da ka nuna nadamarka a kai, to za mu koma mu sami shugaba mu roƙi arziki, kuma ganin daman shugaba ne ko ya dawo da kai ko kar ya dawo da kai limancin nan. An gane? Idan Allah ake nufi jama'a, don Allah wani kayan gabas ne a cikin limanci banda ɗawainiya? An gane kuwa? Wallahi ɗawainiya ce kawai. In ka yi daidai da kai da mamu duk ku dace, in ka kuskure su su dace, kai kuma ka ji a jikinka a gaban Allah. Amma ka ga wasu wai gogoriyon ne ma suke yi. Allah ka shiryar da mu, Allah shi kyauta. To wannan dai kenan. Waɗannan abubuwa da ya daɗe yana yi a wancan lokacin, shugaba ya yarda ya koma ya ce ya dawo da shi. To shi kenan kuma daga lokacin da aka dawo da shi ɗin zuwa yanzu ba a ɗauki wani dogon lokaci ba, kawai ya watsi da alkawarin da ya mana, ya ci gaba da abin da ya ɗauko a farko. Rigima yake yi fafa shi kawai sai an sa shi a na'ibin limamin juma'a. Yanzu kai zaka je ka ce kana neman wannan?
Ko da kana tafe ilimi na zuba, in dai kana tsoron Allah ka je ka ce kai sai an naɗa ka, har ka riƙa zama da yara kuna shirya yadda za a tada hankali. Masu mutunci kuna yin amfani da kalmomi na zubar da mutunci a gare su. Yanzu a garin nan waye bai san Imam Aliyu Lowcost bawan Allah ne ba?
Wannan gaskiya ne.
Amma ka samu wasu yara marasa kunya, marasa tarbiyya, su dubi Malam Aliyu yana jawabi, su dube shi su ce mai ƙarya kake yi. Har da zagi da komai, sannan a bar su a wurin. In kuma an ce su tashi su je su haɗo rikita-rikita a ce an rufe masallaci. Yadda na faɗa a kuɗu ba ne, idan aka samu irin wannan ana neman mai laifi ne a hukunta shi, ba a hukunta kowa da kowa a rufe masallaci ba. Duk da cewa da muka yi zama da mai martaba ya bani hujjarsa kuma na gamsu. An ɗauki hotuna da mutane jina-jina an tura mishi cewa ga abin da ya faru a Locust, kuma in aka bari aka yi sallar juma'a a wurin, to sauran masallatan juma'a na Zaria ma gaba ɗaya wannan fitinan na iya bayuwa zuwa can. Kuma DSS da area commandant da DPO suka sanar da sarki wannan magana. Yanzu kai ne a kujeran sarki me za ka yi? Eh? To amma da aka rufe din da bincike bincike mu sai muka gane ƙarya ne ma waɗannan hotunan ma gaba ɗaya ba a yi su a wurin ba. Kaga propaganda ne kenan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Su jami'an tsaro, area commandant da DPO da DSS, abin da aka ba su rahoto da shi za su yi aiki. An ce musu ga abin da aka yi, ga hoto da komai, ba kan shi za su gina hukuncinsu ba, su ma ba mu zarge su ba wallahi. Amma waɗanda suka riƙa yin wannan fitinar suna yaɗa wannan ƙaryar, su jira an kulle masallacin Locust ya fi sati 2 a kulle. Kaf watan azumi ba a shiga masallacin nan an yi ibadar Allah ba. Yau muna 19 ga wata. Na rantse da Allah sai kun amsa tambaya a gaban Allah. In kuna wasa ne, wallahi sai kun amsa tambaya a gaban Allah. Addini ya zama wasa, ya zama san zuciya da san rai. Wasu gajiyayyu kun je kun yi aikinku na gwamnati kun gama ba ku yi ma addini komai ba. Yanzu kun zo kun sa ido a kayan Allah. Mai gaskiyan da ya hana a yi muna-muna ku kawar da shi don ku ci karanku ba babbaka, Allah ba zai nuna muku haka ba. Ba baiwa hurumin shari'a ikonta wajen tabbatar da wake da mallakin masallaci. Ko shakka babu wannan gaskiya ne. Da abin da aka ce sharaɗi na buɗe masallaci shine a janye ƙara da shari'a daga kotu, don waɗannan sun je sun karɓo court order a buɗe masallaci, waɗannan kuma suka je the same alƙali ya kuma bayar da court order a rufe masallaci. Kuma ya bayar da court order ɗin ma a ranar juma'an da aka zo ana sharan masallaci za a yi sallar juma'a. Sai ga jami'an tsaro sun zo sun ce a fita, aka ce a takarda ta shigo da mu, ga takarda daga kotu. To sai dai in takarda ce kuma daga kotu aka kawo mana sai mu fita. Sai ko ga takardan daga kotun da sa hannun wannan alƙalin. An fitar da court order ran juma'a.
Ban sani ba ko a jihar Kaduna alƙalai suna aiki ran Juma'a. Au suna yi ko? To wannan a ran Juma'a aka fitar da ita. Yadda za ka gane cewa akwai wasu a ƙarƙashin ƙasa ta bayan fage da suke cin dunduniyar sunnar ma'aiki, suke wa addinin Allah zagon ƙasa, sawa'un sun sani ko ba su sani ba. An gane jama'a? Aka kawo wannan takardar court order cewa a rufe masallaci a wannan juma'ar, aka sake aka rufe. To waɗannan ƙararraki da aka shigar har an fara shiga kotu, an yi zama ɗaya. To ita fada a matsayinta na uwa sai ta ce a je duk shari'ar da aka kai kotu a janye, a dawo a yi sulhu. An gane? Muna kyautata wa fada, ta yi wannan da kyakkyawan manufa, Allah ya saka mata da alkhairi. Amma ni matsayar da uwar ƙungiya ta ƙasa ta ɗauka, sai na ga kaman wannan zai fi tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka muna jinjina wa fada kan ƙoƙarin da ta yi. Amma su yi haƙuri a je a ƙarasa shari'ar nan a gaban alƙali ya tabbatar da ga mai mallakar wuri. Duk wanda aka ga ya mallaki wurin shi kenan, sai a yi ma ɗaya ɓangaren, a ja ma ɗaya ɓangaren layi, an san wuri na waye. Dan suna jayayya, sun doka Izala a kotu, sun shigar da Imam Aliyu Locust a ƙara, malamin da aka ai turo shi a matsayin wanda zai yi tafsirin Ramadana ma a wurin, sun shigar da shi ƙara. Suna cewa masallaci na community ne, mu kuma muna cewa masallaci na Izala ne. An sani ba ko ku kun taɓa fahimtar masallacin Locust a matsayin masallaci na community. Duniya ta san da wannan. To amma yanzu idan aka kai ƙarshen shari'a aka gane mai masallaci, to sai a bar mai masallaci kuma ya iko da masallacinsa ko cikin abin da bai saba wa dokar ƙasa ba. Wannan shine tsarin addini a Najeriya. Mun gane jama'a? An gane? Wannan shine ba baiwa hurumin shari'a ikonta wajen tabbatar da wake da mallakin masallaci. Ca ƙungiyar Izala Jibwis ƙungiya ce mai ‘yanci, kuma tana da tsarinta na gudanarwa. Don haka babu wani mutum da ke da hurumin yin mata katsalandan, don ita mai bin doka ne. Don ita mai bin doka ne. Ƙungiya ce mai tsari da ‘yanci, amma kuma ba ta raina manya, tana mutunta na gaba. Kuma in dai na gaba ba ya saki layi ba ne, to ba ta fito na fito da shi. Ta ƙungiya ce ta san duk irin abin da ƙasa ta ware mata na ‘yancinta. Inda ka ji an ce ƙungiya ce tana da sulɗa har a mataki na ƙasa baki ɗaya, ƙasan ba zai yiwu a ce ta zauna a hargitse kara zube haka ba. Ta san abin da take yi. Duk abin da muke yi, mu muna da na gaba, muna da manya, muna da sarakuna, muna da hakimai, kuma muna girmama su. Kuma muna girmama su. Amma wannan kuma baya nufin cewa mu gabatar da su akan addini. Idan aka samu cin karo, wanda muke ganin suna da girma suka yi nan, addini ya nan, to mu 'yan Izala kowa ya san mu a haka muke, za mu bi inda addini ya yi ne, kowa ya yi can wallahi ba za mu bi shi ba.
An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na biyu, muna kira ga al'ummar mu a ko'ina suke su ci gaba da yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kariya daga kowace irin fitina, ya yi maganin masu kunna wutan fitina na sarari da na ɓoye. Wasu 'yan tsiraru ne fa a lokos ɗin ba su kai mutum 10 ba fa suke rura wannan wutar fitinar. Suna da wasu 'yan siyasa da suke ɗore musu gindi, suna Abuja. To a matakin yanzu, har yanzu addu'a muke Allah ya buɗe mana masallacin. Amma na rantse muku da Allah, in abin ya ja da tsawo, to za mu yi addu'an duk wanda yake da hannu a ciki Allah ya watsa shi. Za mu yi wannan addu'ar. Wallahi za mu yi. Mu muna rayuwa ne saboda wannan addinin. Kuma duk wani biyayya da kwantar da kai da aka ga muna yi, tarbiyya ce da muka samu. Amma wai batun tsoro ko a gaya maka wata kalma da za ta firgita ka, wallahi ba mu santa ba. In dai akan gaskiya ne, akan bin Allah ne, to ba wani jami'in tsaron da zai firgita mu ko ya tsorata mu. Dan mu abin da muka fi tsoro shine wutar jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Saboda haka a zo a zauna a yi adalci kawai. Batun wani wata barazana ko tsoratarwa, don Allah a bari. Ba irin mu ake ma wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau a wannan na biyun kuma na ƙarshe, ya yi maganin masu kunna wutar fitina na sarari da na ɓoye, ya kuma buɗe mana masallacinmu don ci gaba da ibada a gare shi a kowane lokaci, amin. Wannan gabar ta ƙarshe, ba abin da muke so irin a buɗe masallacin nan a yanzu ko a anjima. Shine babban burinmu. Abin da aka kafa masallaci don ya yi saƙonsa, ya ci gaba da isar da saƙonsa. An gane jama'a? Amma mu muna ganin da ai kitso da ƙwarƙwata. An gane? Ga gwalando ba a wanke an sa magani ba, a ɗauki bandeji a naɗe. Gara a haƙura a wanke gwalandan nan, a ƙwaƙule shi, a zubar da ruwan, a sa magani, sannan a naɗe. An gani? Idan ana ganin zai yiwu a buɗe mana masallaci ba tare da wani sharaɗi ba, to a buɗe. Idan kuma an gindaya sharaɗin sai an janye ƙara daga kotu, to shugabanni na ƙasa sun ce ba maganan janye ƙara daga kotu. Za kuma a ci gaba, kuma mu wallahi mun gamsu da dalilai da hujjojin da suka bamu. Kuma duk wanda zai yi adalci a ƙadiyar ya san abin da suka ɗauka na mataki shi ya kamata a ɗauka don kare faruwar fitina a gaba. Idan fitinar tana faruwa a haka, tana yiwuwa a haka, ana samun control akan gaba da ya dace. Muna jin tsoron in aka barta ta ci gaba, za a kai lokacin da za ta ƙwace, kuma wallahi control ɗin ma ya ƙwace. Don haka gara a yi haƙuri a kakkaɓe fitinar gaba ɗaya, a kashe macijin, a sare kan. A san mai masallaci a bashi ikon gudanar da masallacinsa, wanda kuma ya gaba zai iya bin tsari da dokar mai masallaci ba, to masallatan Allah suna da yawa a garin Zaria, sai ya gaba abinsa. Mun gane jama'a?
Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine sako daga uwar ƙungiya, wanda kuma Izala a matakin ƙaramar hukumar Zaria ta zauna ta yi taro a kai, ta kuma kai ga wannan matsaya. Aka kuma umurce mu a wuraren karatuttukanmu da tafasir ɗinmu mu karanta wannan saƙo ɗin, sannan a raba wannan takardar zuwa ga masallatan Juma'a, zuwa ga masallatai na kamsu salawat, sannan dukkan jami'an tsaro da ake da su a kai musu su masu gani, sannan kuma a kai dukkan gidajen jaridu da ma kafafe na sada zumunta na zamani, duka inda aka bincika za a samu wannan takardar in Allah ya so ya yarda. Allah ka kawar mana da dukkan fitina. Allah ka buɗe mana masallacinmu. Ya Allah, ka sa wannan rufe masallacin ya zama alkhairi mu a gare mu. Wanda suka rufe, idan akwai waɗanda ba su fahimci abin da ake nufi ba, an gane, suka rufe don neman alkhairi da maslaha, Allah ya saka musu da alkhairi akan ijtihadin da suka yi. Wanda suka tada fitina don a rufe kawai don cimma bukatansu, wani burinsu na ƙashin kansu, ya Allah, su masallacinka suka sa a rufe, Allah kai mana maganinsu. Allah ka nuna mana iyakansu. Yanda suka sa aka kulle masallacinka, ya Allah ka kulle su a rayuwa. Allah ka kulle su a rayuwa. Ya Allah ka dode su ta ko'ina. Allah ka nuna mana ƙuduranka a kansu. Allah ka raya sunnar ma'aikinka, ka ƙara mata bunƙasa da girma da ɗaukaka. Dukkan masu goyon bayanta da taimaka mata, Allah ka goyi bayansu ka taimake su. Dukkan masu cin diddigenta da ƙoƙarin rushe ta, Allah ka bi diddigensu su ka rusa su. Ka ko ɗaukaka sunnarka, san me so da kuma ƙin me ƙi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.